Mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine kawai ta sayi ɗan wasa Jamal Musiala, ɗan wasan da koci Hansi Flick ke matuƙar so, sai dai hakan zai yi wuya, amma ƙungiyar ta Barcelona za ta yi ƙoƙarin gwadawa ko za ta samu wannan ɗan wasa. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta so ba da Euro miliyan 70 kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Fermin Lopez tare da albashi biyu ga ɗan wasan, amma ɗan wasan na Barcelona ya bayyana cewa baya ra'ayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, kawai dai ya fi so mai da hankali ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To a nan ma ɗan wasa Raphinha ya bayyana cewa kasancewar bashi kambun kaftin da aka yi a ƙungiyar ya saka, ya bayyana cewa ba wai yana nufin cewa shi ne jagora a ƙungiyar ba ko kuma a cikin filin wasa. Ya bayyana cewa hakan ya zama dole ɗan wasa idan aka bashi kambun kaftin ya canja halayensa kuma ya kasance mai ƙwazo a filin wasa. Dole ne ya yi ƙoƙari ganin ya kawo nasara a ƙungiyarsa tare da abokan wasansa. Raphinha ya bayyana cewa da ba dan koci Xavi ba ya zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da ba yanzu wannan maganar ake ba ta yadda ya zama gwarzo a ƙungiyar, saboda ya bayyana cewa Xavi Hernandez shine ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, kuma gashi yanzu ya zama ɗan wasa mai muhimmanci. Ɗan wasa Lucas Vazquez na Real Madrid ya samu rauni kamar yadda ƙungiyar ta tabbatar. Ana sa ran zai yi jinyar kwanaki 15 zuwa 20. A ɓangare guda kuma, 'yan wasan Real Madrid na ci gaba da tafiya ciwo, wanda yanzu haka 'yan wasa kusan biyar suna ciwo, waɗanda suka haɗa da ɗan wasa Dani Carvajal, Eder Militao, David Alaba da Antonio Rudiger da kuma shi kansa Lucas Vazquez ɗin. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya tsaf don tattauna sabon kwantiragi da ɗan wasa Raul Asensio. Kwantiraginsa na yanzu zai ƙare ne a watan Yuni shekarar 2026, sai dai Real Madrid tana shirin sabunta yarjejeniyar mai tsawo tare da ɗan wasan da kuma ƙara musu albashi. Tattaunawar dai ta biyo bayan da Real Madrid da kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti suka ga mahimmancin ɗan wasan tare da amincewar cewa za su ƙara wa Raul Asensio kwantiragi. Ɗan wasa ne kuma mai hazaƙa. A nan ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick yana son ya ci gaba da riƙe ɗan wasa Frenkie de Jong da ya zauna a ƙungiyar ya sanya sabon kwantiragi. Haka kuma ana tunanin cewa nan ba jimawa ƙungiyar za ta fara tattaunawa kan sabuntawa Frenkie de Jong sabon kwantiragi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son fara tattaunawa da ɗan wasa Vinicius Junior. Real Madrid ta tuntuɓi wakilin ɗan wasa Vinicius Junior kan fara tattaunawa kan sabunta kwantiraginsa. Kwantiragin ɗan wasan na Brazil zai ƙare ne har zuwa watan Yuni shekarar 2027. Yawanci ƙungiyoyin Spaniya na fara tattaunawa ne kawai da manyan 'yan wasa akan sabunta kwantiraginsu idan ya rage saura shekara 2 ya ƙare. Sai dai an tabbatar da cewa Real Madrid ta keɓe Vinicius Junior akan wannan batu domin fara tattaunawa da shi. Real Madrid ta yanke shawarar gabatar da tattaunawar ne saboda ci gaba da ƙungiyoyin Saudiya suke yi don neman ɗaukar ɗan wasa Vinicius Junior. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tuntuɓi tawagar 'yan wasanta, inda suka nuna suna son fara tattaunawa da wasu daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar. Duk da haka, an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana son fara tattaunawa da wakilan Vinicius Junior, sai dai har yanzu wakilan ba su ba da damar fara tattaunawa ba. Haka kuma an bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Junior yana farin ciki da kwantiragin da yake da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu haka. Idan ba a manta ba, a watan da ya gabata ne ɗan wasa Vinicius Junior ya ce yana fatan ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tsawon shekaru. Vinicius Junior ya shaida a gidan talabijin cewa yana da matuƙar muhimmanci a gare shi ya ci ƙwallaye su kai 100 a ƙungiyar ta Real Madrid. Sai dai wasu na ganin cewa har yanzu wakilan ba su ba da ƙofa ba domin tattaunawa da ɗan wasa Vinicius Junior akan sabon kwantiraginsa. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunanin ɗan wasan bayan Ingila mai taka leda a Crystal Palace, Maguire, mai shekaru 24, ya koma ƙungiyar maimakon Tottenham a lokacin kaka. Newcastle United ta taya ɗan wasan gaban Sweden Alexander Isak mai shekaru 25 kan kuɗi Euro miliyan 150. Chelsea na tattaunawa kan sayar da ɗan wasan tsakiyarta na Brazil Andrey Santos mai shekaru 20, wanda ke zaman bashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Strasbourg. Za a sayar da shi ƙarshen kakar wasanni. Arsenal ta so ɗaukar 'yan wasan gaba huɗu kafin a rufe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa a watan Janairu, to amma hakan bai yiwu ba saboda rashin samun wanda suka cancanta da ƙungiyar ta Arsenal. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku labarun wasanni. Mun gode.